Jina da na yi a jiƙe kamar wacce ta yi fitsarin kwance ya sa na kai hannu na shafa wajen da nake kwancen, na ji a jiƙe. Cikin mamaki na fara ƙoƙarin miƙewa tsaye, don kamar dai fitsarin na yi, yadda na ga zanin jikina a jiƙe. Ko da na cire zanin na kai hannu jikina na shafa, na kai ruwan hancina don na shinshina na ji ko dai fitsarin na yi. Ƙasan zuciyata kuwa salati kawai nake. Ko da na kai hannu hancina wani irin wari na ji. Na yi saurin cire hannuna hankalina a bala'in tashe. Wannan ruwan daga ina? Na tambayi kaina ina cire wandon jikina. Gaba ɗaya na ƙara kai wandon hancina na ji wani irin wari, kamar gurɓataccen ƙwai ya daki hancina. Na wurgar da wandon jikina na ɗaukar rawa. Mai ke shirin faruwa da ni haka? Wane irin ruwa ne wannan yake fitowa a jikina? Kuka na rushe da shi da ya saka Abban Nasira tashi a firgice. Yana, "Sajida, lafiya, mai ya faru?" Abban Nasira, na shiga uku na lalace. Ka ga ruwa mai ɗoyi ke fita a jikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ƙara rushewa da ihun kuka. Ya taso daga kwancen da yake ya zagayo wajen da nake tsaye. Yana, "Wani irin ruwa kuma, Sajida?" Farkawa ne daga bacci na ji ni a jiƙe. Ka ga wajen da na kwanta, Abban Nasira, ka ga zanina. Mai ke shirin faruwa da ni, Abban Nasira? Tun da jiya nake jin wani iri a jikina, Abban Nasira. Tun jiya da ka kusance ni ban ƙara jin daidai ba. Ban gane ba ki ƙara jin ki daidai ba, mai kike nufi? Wataƙila infection ne da ke, ki kwantar da hankalinki. Gobe da safe sai mu koma asibiti, ki je banɗakin ki gyara jikinki. A ina zan samo infection, Abban Nasira? Idan ba kai ne ka saka min infection ba, ina zan samo? Ta ina zan saka miki ni ma? Ki daina kukan nan. Ki je banɗaki ki gyara jikinki, gobe idan muka je asibiti sai mu ji mai ya kawo miki farin ruwan. Kuka kawai nake da iya ƙarfina. Gwara kowane rashin lafiya da wannan masifar da ke neman samuna. Ta ya ruwa zai rinƙa zubo min mai wari? Tun da nake a rayuwa ko discharge ban taɓa yi ba. Amma dare ɗaya na tashi ruwa na zubo min mai wari. Dan ko maganin mata in dai na matsi ne ba na amfani da shi sabida tsoro. Idan har ba Abban Nasiru ne ya kwaso wani abin ya zo ya saka min ba. Kuma iya sani na ba manemin mata ba ne. Sai idan wannan tsinannen abokin nasa ne zai ɗora shi a hanya mara kyau. Baccin da ban koma ba kenan. Na shiga banɗaki na wanke jikina da ruwan ɗumi da Dettol. Na samo sabon pant na saka. Wannan tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki ya ɗauke min tunanin mafarkin da na yi. Sai da na yi sallar asuba bacci ya ɗauke ni. Yasmin ba ta wani samu baccin kirki ba, don gani take tana kwanciya Kabiru zai iya shigowa ɗakin. A duniya ba wanda take tsoro sama da Kabiru. Jiya sau uku tana taka abu don ta cire gilas ɗin fitilar ɗakin, tsoro ya hana ta. Ta san akwai abu a cikin fitilar. Mafarkin da ta yi da ta kunna wutar ɗakin ta hau ihun idonta ya tsaya mata a zuciya. Sai ta tafi tunanin yadda Annur ya kurmance. Ta san ita Kabiru ya so ta kurmance Allah ya tsallakar da ita. Shi ne ya ƙara biyowa ta wannan hanyar don ya makantar da ita, tunda ta san sirrinsa. Sau uku tana mafarki iri ɗaya, ta kunna fitilar ta makance. Ba ta mafarki a banza, don Sajida ma hana ta take ta faɗi mafarkin da ta yi. Don haka ma mahaifiyarta take in dai ta yi mafarki sai ya tabbata, saboda an ce tana da aljanu. Shi ya sa da aka gano ita ma in ta yi mafarkin tabbata yake, aka hana ta faɗar mafarki, saboda kar a fassara ta. Ta san da akwai matsala in dai ta kunna fitilar ɗakin. Ko da ta idar da sallar asuba ba ta koma bacci ba. Azkar kawai ta rinƙa yi zuciyarta na wajen Sajida. Rabin addu'arta a kan Sajida ne. Ƙarfe 6 ta fito daga ɗaki don ta fara aikace-aikacen da ta saba don su koma hutun makaranta. Tana SS2 a yanzu. Yau gaba ɗaya ba ta ji motsin Kabiru ba. Ko da ta gama share ko'ina dustbin ɗin kicin ɗin ya cika da shara. Ta ɗauka don ta je ta zubar a ƙaton dustbin ɗin da ke wajen hanyar fita. Tana zuwa ta zubar da sharar, muryar Kabiru da ta ji yana magana a waje ya sa ta tsaya cak ƙirjinta na bugawa da jin ya ambaci sunanta. Haka ne ya sa ta ƙara gyara tsayuwarta tana jin mai yake cewa. Abin da ya ji ta sa ta zaro ido, jikinta na ɗaukar rawa. Salati kawai take a zuciyarta, hankali a tashe ta koma cikin gidan. Ya shige ɗaki ta hau Safa da Marwa. In ta zauna ba ta tsira ba, in ta gudu ma ba ta tsira ba.
Dole ta san na yi kafin Kabiru ya samu cikar burinsa a kanta. Tuni ta ji ba ma za ta iya zuwa makarantar ba. Tana jin motsin Hamza da Annur amma ta kasa fitowa. Jikinta rawa kawai yake, har ta ji Kabiru ya shigo yana tambayar su Hamza inda take. Ya hau ƙwalla mata kira ta fito a guje. Ya daka mata tsawa a kan ta haɗa wa su Hamza tea su sha shayi su tafi makaranta. Jiki na rawa ta shige kicin ta hau haɗa breakfast. Sajida ban farka ba sai wajen 10:30 na safe. Ko da na farka ba kowa a ɗakin. Ina ƙoƙarin miƙewa tsaye na ji wani irin ƙaiƙayi a gabana. Tuni na saka hannu na fara susa. Da na tuna ruwan da ya zubo min jiya mai wari, sai na ji hankalina ya ƙara tashi. Ina cikin susa Abban Nasira ya shigo da faranti a hannunsa. "Kin tashi?" Ban iya ba shi amsa ba har ya zauna. Hannuna a cikin zanina ina susa. "Wai jikin naki ne har yanzu? Tun ɗazu nake so na tashe ki ki karya na kai ki asibiti a duba ki. Ban san me ya kawo miki wannan ruwan ba. Karɓi shayi ki sha da magungunanki, idan kin gama sai mu tafi." Ba ta abinci nake ba. Haka ne ya sa na girgiza masa kai a kan ba zan ci ba. Ya dage min a kan sai na karya. Ko da na karya na shirya don mu je asibitin. Yayata Abu ce ta kira ni a kan suna hanya ita da 'yar ƙanwar babarmu Asma'u sun kusa isowa. Haka ne ya sa na cire hijabina na koma na kwanta. Na ce masa ya bari idan su Yaya Abu sun tafi sai mu je asibitin. A yanzu ma ƙaiƙayin ya ragu. Amma har yanzu hankalina a tashe yake da ruwan da ya zubo min mai wari jiya. Zama ya yi a gefena ya hau jana da hira, yana Saifullahi da Fahad sun samu admission a ƙasar waje. Abokina Rabi'u ya taimaka min an samo musu a can. Ina tunanin ƙarshen watan nan za su tafi. Kin san a duniya burina na ga yarana sun yi makaranta mai kyau, yadda za su samu aiki mai kyau. A baya don dama ba ni da shi ne, amma tun da yanzu Allah ya hore min zan tsaya musu har sai sun samu ingantacciyar rayuwa. Hamza kuma da Annur zan canza musu makaranta. Da ido nake bin sa har ya idar da maganar na fara jin tsoron Abban Nusra. A ƙasa da wata 4 da sati ya yi wannan kuɗin, har zai kai su Saifullahi waje karatu. Kin yi shiru ba ki ce komai ba sai kallo na kike. Abban Nusra, abokin nan naka kai kaɗai kawai yake taimaka mawa, ba shi da 'yan uwa ko wasu abokanan? A gaskiya Abban Nusra na fara tsorata da lamarin ku biyu. Idan ba ɗan fashi ba ne ko ɗan yankan kai, ina zai samu kuɗin da zai rinƙa kashe maka haka? Abban Nusra, na roƙe ka da girman Allah ka rufa min asiri. Kar ka biye wa abokinka ya saka ka a hanyar da bata dace ba. Arzikin nan idan muna da rabo za mu yi shi cikin kwanciyar hankali, in dai yana rubuce a ƙaddararmu. Jikina bai bani kuɗin nan ta hanyar halak ake samun su ba. Don Allah ka maida masa gidansa da kuɗaɗensa. Daga tarewarmu a gidan nan Annur ya makance, banda mugayen mafarkai da nake fama da shi. Abban Nusra, ba zan yarda a kai min yara ƙasar waje ba. Ƙila ma yaudarar ka yake so ya yi, ya sace min 'ya'ya ya yi kuɗi da su. Kabiru ya matuƙar girgiza da maganar Sajida. Ya ɗauka aikin da ya ce a mata ba zai taɓa sawa ta iya masa magana ko musu ba. Da alama sai ya ƙara sabunta aiki a kanta, don ba ya so tunaninta ma ya kai. Sai da ya kwantar da ita jikinta ya fara canzawa. Ko shi ya girgiza da ganin ruwan jiya, don ba su faɗa masa wani abu zai same ta ba idan ya kwanta da ita bayan ya sadu da kare. Murmushi ya saki yana ba matsala, tunda ba kya so a kai yaran nan waje karatu. Amma ina so ki sani, da hankalina da ilimina ba yacce za a yi na rinƙa karɓar kuɗin da ba na halal ba. Ki bari idan kin warke ki nemi wani ya miki bincike a kan Alhaji Rabi'u. Kuɗin halal ne, ki kwantar da hankalinki ki mori arziki. Tunda ke ma da bakinki kin ce idan Allah ya rubuta za mu yi arzikin nan sai mun yi, to lokacin arzikin namu ne ya yi. Ni dai ban ce komai ba, don sam maganarsa ba ta shige ni ba. Ban yarda da kuɗin nan na halal ne ba. Ganin ban yi magana ba ya sa ya ce min zai fita. Ai ya san su Yaya Abu kwana za su yi, in ya dawo za su gaisa. Ya je bakin ƙofa kenan muka jiyo ihun Yasmin tana "Wayyo idona." Kabiru ya buɗe ƙofar ya fita da gudu. Na take masa baya ina jin kamar na faɗi, saboda iskar da ke neman kayar da ni. A wajen makunnin ɗakinta ta tsaya tana ta tsalle da hannuwanta biyu a idonta tana murzawa sai ihu take.
Tana, "Umma, ku taimaka min, idona, Abba, idona." Hankali a tashe na rugo ta ina duba gilas ɗin fitilar ɗakin da ke watse a ƙasa. Ina, "Mai ya samu idon naki, Yasmin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga idon naki." Na ƙara riƙo ta ina ƙoƙarin raba hannunta da fuskarta, amma fir ta ƙi sakin fuskarta, sai tsalle take tana ihun idonta. Kabiru kuwa daskarewa ya a tsaye yana kallon Yasmin. Idan ba yaudarar kansa zai yi ba, da dukkan alamu fitilar Yasmin ta kunna, don fitilar a kunne take. Wani irin farin cikin da ya daɗe bai ji ba ya tsinci kansa a ciki. Kamar ya yi ta tsalle don murna haka ya rinƙa ji. Da shi kaɗai ne a ɗakin ba abin da zai hana shi rawa. Take ya tafi tunanin abin da shugaban ya ce masa. In dai ta kunna fitilar gilas ɗin ya faɗo, za ta ji yaji a idonta. Ba za ta makance a take ba sai washegari. Idan ta tashi daga barci za ta daina gani, saboda gudun zargi. Da wannan tunanin ya yi saurin nufar wajen da Yasmin ke tsaye. Sajida na ta son hure mata idon, ita kuwa sai ihun idonta yaji yake. Sajida da hankalinta ya kai ƙololuwa wajen tashi, ta hau magana tana, "Abban Nasira, ko asibiti za mu kai ta, ta ƙi faɗa mana mai ya samu idonta. Ta ya za mu kai ta asibiti bayan ba ta faɗi mai ya samu idonta ba, sai ihun da ta cika wa mutane kunne da shi? Mai ya samu idon naki?" Yasmin idonta ta ci gaba da murzawa, sai da Kabiru ya ƙara daka mata tsawa don ya tabbatar da zargin da yake yi. Ta fara magana tana, "Abba, fitila na kunna shi ne gilas ɗin ya faɗo. Sai na ji yaji ya shigar min ido, idona kamar an watsa barkono." "Sakarci ne kawai irin naki, daga kunna fitila idonki zai hau yaji? Ki wuce banɗaki ki wanke fuskarki." "Abban Nasira, ko dai asibiti za mu kai ta." "Wane irin asibiti wai sai ka ce wani babban abu? Sakarci ne kawai irin na yarinyar nan. Da Allah wuce ki je ki wanke idonki." Kabiru ya ce a ɗan tsawace ya juya ya bar ɗakin. Cikin tsananin murna da mamakin yacce aka yi Yasmin ta kunna fitilar a yau. A yau yake shirin ɓatar da ita sai ga shi ta sauƙaƙa masa aiki. Komai ya zo masa cikin sauƙi. Sajida kuwa banɗakin ta ja Yasmin ta hau wanke mata fuska. Yasmin na ci gaba da ihun yaji. Duk abin da Sajida take yi dauriya kawai take, don ba ƙwari ne da ita ba. Ko da suka fito, muryar Sajida ta hau magana tana, "Don Allah ki bar ihun nan Yasmin. Ƙara ɗaga min hankali kike, ki bar ni na ji da abin da ke damuna." Yasmin har lokacin murza idonta take yi. Abin da ta ji Sajida ta ce ya sa ta daina murza idon tana, "Umma, ba ki da lafiya ne har yanzu?" "Ba ni da lafiya Yasmin. Ba ki ga ko fitowa na kasa yi ba? Ihunki ne ya fito da ni. Yanzu kin daina jin yajin?" Ƙiƙƙifta ido Yasmin ta hau yi tana, "Dishi-dishi nake gani, Umma, har yanzu ina jin yaji." "Ba dole ba, kin murza idon da yawa. Ki daina murzawa a hankali za ki ga kin daina gani dishi-dishin. Mamanki na hanya ma ta kira ni a waya, ki daure ki shiga kicin, ki sama masa abu." "Umma, wallahi ba zan iya shiga kicin ba, dusu-dusu nake gani." Sajida na ƙoƙarin magana Kabiru da ya dawo ɗakin bayan ya gama waya da Rabi'u ya ce, "Ki bar ta Sajida, zo ki wuce ki kwanta, ita ma ki bar ta tunda ta ce dishi-dishi take gani. Ai ba zai yiwu ta iya wani abu kafin su iso ba. Zan samo musu abin da za su ci. Ita kuma idan na fita zan samo mata maganin ciwon ido. Allah ya sawwaƙe. Bari na zo na kwashe gilas ɗin nan kar wani ya zo ya taka." Sajida yacce take jin ƙaiƙayi ya sa ta saurin miƙewa, duk da kamar ta zube saboda rashin ƙwari haka ta fice daga ɗakin. Ta koma ɗakinta ta hau susa tana ƙwalla. Kabiru ko yana ganin fitarta ya sauri ya fara dudduba dutsen maganin da ya saka a fitilar. Bai san me yasa yake jin kamar Yasmin ƙarya take a yanzu da ya waya da Rabi'u yake faɗa masa. Anya ba ƙarya Yasmin take ba? Ta gano shirinsa tun da jiya da ya so tilasta mata ƙi ta yi. Ta ya tashi ɗaya za ta je ta kunna fitilar? Haka ne ya sa ya ce ya je ya duba dutsen. In dai ya gani a ƙasa tabbas kunna fitilar ta yi. Idan kuwa bai gani ba ƙarya take ba ta kunna ba. Yana cikin dube-duben ya hango dutsen a wajen ƙofa. Da sauri ya je ya ɗauki dutsen ya saka a aljihunsa. Yana ji kamar an masa bishara da gidan aljanna. Wani irin kallo ya zuba wa Yasmin da har lokacin murza idonta kawai take yi. Ya ƙasa da murya yana, "Sai na ga da wane idon za ki ci gaba da munafurci ke da gani sai dai a lahira." Ya fice daga ɗakin da sauri.
Wajen 12 yayar Sajida da Asma'u suka iso gidan. Kabiru ne ya ɗauko su a tasha, a lokacin da suka bugo waya a kan sun iso, don ba a garin suke ba. Daga Malumfashi suka zo don Sajida duk haifaffun can ne, har Kabirun da ya zama ɗan aminin mahaifinsu. Tsabar abotar ya sa suka haɗa 'ya'yansu aure. Da fari Nuratu mahaifiyar Yasmin Kabiru ya so aura, ita kuma a lokacin sai ta nuna ba ta ƙaunarsa. Haka ne ya sa ya koma kan Sajida da ta amsa tayin soyayyarsa. Iyayensu da suka daɗe suna son zumunci ya ƙara ƙulluwa a tsakaninsu, suka shige musu gaba wajen haɗa auren. Malam Ayuba shi ne mahaifin Sajida. Yaransa huɗu akwai Garba, Zainabu, Abu da suke kiranta da Yaya Abu, sai Sajida, sai Nuratu mahaifiyar Yasmin da ta kasance auta. Duk da Sajida ke bin Yaya Abu, ba su fiye shiri kamar yadda take shiri da Nuratu ba, don Nuratu mahaifiyar Yasmin na da bala'in sauƙin kai, kamar yadda ita ma Sajida ke da sauƙin kai. Yaya Abu kuwa tana da bala'in zafi, don ko su ba ta ɗaga musu ƙafa idan abu ya haɗo su. Ba wanda bai san ba ta da daɗin sha'ani da daɗin zama ba. Haka ne ya sa, ko da Nuratu ta rasu Sajida ta dage ita za ta riƙe Yasmin, don ta san Yaya Abu ba za ta iya riƙe Yasmin da amana ba. Yaya Abu, shekara 2 da suka wuce mijinta ya rasu. 'Yarta ɗaya mace ita ma ta yi aure a can Malumfashi. Labarin da ke kai musu a can garin akan Kabiru ya zama mai kuɗi, ya sa suka taho don su gane wa idonsu. Dama Yaya Abu ta daɗe tana son ta zauna a birni, don ko da can ji take dama ita ce a matsayin Sajida da ke aure a birni. A kuma idonta a lokacin Sajida tana cikin jin daɗi da take jin dama ita ce. Ba ta son ta zo ita kaɗai, haka ne ya sa ta taho da 'yar ƙanwar mahaifiyarsu Asma'u. Wannan kenan. Tun da suka shigo harabar gidan Yaya Abu take ta kalle-kalle, take mamakin girman gidan. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.